Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Daga zarar mun saka bidiyo za a sanar da ku.
Assalamu alaikum ‘yan uwa. To, yau dai in Allah ya yarda za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka ɓoye hoto naka a Facebook. Ma'ana hotonka na sirri dai da za ka ɓoye shi, ba wanda zai kalla ma hoto sai dai kai ɗaya za ka kalla hotonka. To na face, yanzu dai za mu je mu nema Facebook namu mu shiga. Yawwa, ga nan Facebook namu za mu shiga. To, bayan ka shiga Facebook sai ka nemo ka shiga profile naka. Yawwa, shi profile ta ko'ina za ka iya shigan shi. Za ka iya shiga ta nan wajen kan wannan hoton naka na Facebook. In ma ba nan ba za ka iya shiga ta nan wajen. Amma mafi sauƙi kawai kana zuwa kawai in ka danna, kana danna kan nan wajen ma zai kai ka kawai santa kai tsaye ma. In ka danna nan kawai zai kai ka. To sai ka zo ka danna shi. Kana shiga gashi nan ya kawo ka profile naka na Facebook. To sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa. Za ka kalla nan inda aka sa photos. Sai ka danna kan shi, gashi nan inda aka sa photos. Sai ka danna kan shi sai ka shiga. Yayin da ka shiga gashi nan ya gama searching nashi ya kawo ka, ga su nan dai post photos, create album dai ga su nan da sauransu. To in kana so ka musu album nasu daban, ma'ana folder na hoton daban kenan, ba za su haɗu da wani folder ba. Duk lokacin da za ka kawo hoton ka kalan wayannan wanda ba ka yi shi ba ne ko kuma ka ɗauke shi ba ko kuma wannan hoton ba na posting ba ne a Facebook, amma kuma kana so ka kawo shi ka ɓoye shi, to sai ka zo ka musu folder nasu daban. Sai ka danna nan wajen inda aka ce create album, sai ka danna shi ka shiga. Idan ka shiga, in ka danna shi ka shiga, to gashi nan ya kawo mu nan wajen, ana nufin album name. Ka sa sunan album naka da kake so wanda za ka dinga sa hoton naka a ciki. To mu da misali kawai za mu gwada sa ko ma menene dai wanda za a fahimci abin da ake nufi. Za mu gwada sa nawa kawai, nawa. To bayan ka sa nawa sunan album naka, idan ka duba ta sama setting nan wajen gashi nan an ce share with friends ko? Eh, haka ne, gashi nan. To sai ka danna wajen. Bayan ka shiga ga su nan zaɓuɓɓuka kusan shida dai ko huɗu ko biyar da duk ga su nan. To shi wannan na face ɗin kowa dai ya san shi, public ne na in kai posting duk duniya gaba ɗaya. Ko mutumin da ba abokinka ba ne ko abokinka ne ko waye naka ne, in dai yana yin Facebook yana hawa, in ka sa hoto wani lokaci in ya biyo ta kan shi za ya kalla hoton naka. To zaɓi na biyu nan kuma friends, shi kuma wannan iya abokanka. In ka wulla hoto wanda ba abokinka ba, ba zai kalla wannan hoton ba. Zaɓi na uku kuma wannan shi in ka sa hoto kaman shi kuma zaɓi na uku in ka zo friend except, shi wannan yana nufin kaman a abokan naka ma in za ka sa hoto sai dai wane da wane za ka lissafo su a wajen da za ka sa kenan. In ka taɓa wannan zai nuno ma abokananka wanda za ka taɓa kansu, a iya su za ka sa hoton kenan. Shi wannan sai ka taɓa ma da hannunka, wane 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 wane, duk dai sai ka taɓa su, sai ka sa, sai ka danna don sai ka sake musu hoton. To shi kuma wannan na huɗu Specific friend, shi kuma wannan kalan abokinka dai wanda na daban, mai mahimmanci, mai dai gashi nan dai, shi wannan na huɗun kenan. To shi kuma number five, only me. Ma'ana number five wannan shine na kullewa, shine na kulle hoto a Facebook. Yayin da za ka yi posting, in dai ka kalla wannan ya zo ma only me, to ba lalle ba ne mutane su kalla hoton, ba zai ma yiwu su kalla ba, iya kai kaɗai ne, iya kai kaɗai, sai dai in mutum wayanka ya ɗauka ya shiga ta wayanka ya kalla hoton, amma in dai bai ɗau wayanka ya shiga ba, to iya kai kaɗai ne. Shi wannan ɗin kenan. To wannan shine na kullewa, only me, shine na kulle hoto a Facebook. To sai ka zo ka danna kan shi wannan ɗan good ɗin da kake kallo wajen nan wajen, ka danna ya dawo light blue kalan wancan, saboda yanzu yana kan abokai. Yanzu kuma za mu danna shi ya dawo only me. To gashi nan mun danna shi ya dawo only me. Nan wajen kun kula lokacin da za mu shiga cewa share with friend, yanzu kuma ya dawo share on with only me. Yanzu kai kaɗai kenan in ka sa hoto a cikin wannan folder. Ita wannan folder ɗin idan ka sa hoto, in dai ka shigo cikin folder ka sa mata hoto, to ba zai taɓa zuwa kowa ya kalle shi ba, kai ɗaya za ka kalla hotonka. To sai ka doka, bayan ka danna can ka ɗauko shi ka zo, sai ka zo ka danna inda aka ce create album, sai ka danna shi. To bayan ka danna gashi nan ya kawo ka cikin album naka da kai, ma'ana folder da kai yanzu yanzun nan. No photos in this album, aka ce ba hoto a cikin wannan album ɗin. To a misali in za ka ɗauko kuma, in dai ka san ba cikin folder ɗin ka shiga ba, ka ɗauko hoto ba zai kullu ba. Sai ka zo ka duba folder ɗin da ka sa mata suna ka yi kamar yadda muka yi yanzu, kai ma ka yi shi. To duk lokacin da ka zo ka shiga cikin folder ɗin ka ɗauko hoto ka sa kawai, to a kulle zai zo. Sai ka zo ka danna kan nan wajen alamun ba hoto a cikin wannan ɗin naka, sai ka danna kan shi. Gashi nan zai kawo ka cikin gallery naka, sai ka dudduba hoton da kake nema wanda za ka sa shi. A misali za mu sa wannan hoton. Gashi nan yana searching ya ma gama. To da ya gama hoton gashi nan mun jefa shi, sai ka zo ka danna wannan post na sama ba na ƙasan ba. Nawa sunan album ɗin kenan, post, sai ka zo ka danna shi. Gashi nan ya gama update nashi, ga nan hoton ka ya zo. To yanzu wannan hoton da ikon Allah a kulle ya zo, a kulle ya zo shi hoton. In kuma ka ɗauko bai ma ba kana so goge shi, ka shiga kan hoton. Yayin da ka shiga kan hoton, sai ka zo ka danna nan wajen. Bayan ka danna gashi nan suka ce in kana so ka sa hoton akan profile naka za ka danna. In kuma kana so ka sa a cover naka za ka danna. In goge shi kake so ka yi za ka goge shi. In saving ne ma za ka yi saving nashi. To sai mu fita baya. In kuma kana so ka goge album ɗin gaba ɗaya bai ma ba, sai ka zo ka danna menu wannan. Gashi nan inda aka sa menu, sai ka zo ka danna shi. Kana danna gashi nan ya kawo ma comment da kuma duk gasu nan delete album, sai ka zo ka danna shi. Kana danna delete album zai goge ma album ɗin da kai da hotunan ciki da komai da komai wanda ka sa. Idan kuma akwai wanda suke yin posting ta waje, zan ce kawai dai kaman a misali dai kaman Posting dai kalanta nan wajen, kowa dai ya san nan dai fuskan Facebook. Akwai wanda suke yin posting ta nan wajen. Yauwa, ga nan hoton ma da muka sa ɗin, kun kalla, idan kun kula minti 1 da sashi da muka yi, ku kula da nan wajen, ya nuna kwaɗo a jikin shi. Ya nuna alamun kwaɗo gashi nan a jikin saman hoton kaɗan, gashi nan. Alamun a kulle yake kenan, ba wanda ya isa ya kalla sai kai. Amma in dai babu wannan kwaɗon, ka kalla abokai ko kuma duniya ko waye, to kowa zai iya kallon hoton. To sai nan akwai masu sa hoto ta nan wajen, wanda suke zuwa su ɗauko hoto su posting. To nan ma za ka iya sa shi ya je ma a kulle a cikin naka. Sai ka shigo a misali gallery ka, gashi nan. Bayan ka shigo, a misali za mu ɗau wannan hoton. Za mu yi, in ka taɓa kan hoton sai ka zo ka danna next ɗin nan. To bayan ka danna next, gashi nan ya kawo ma. Can ka kulle hoto, amma kuma ka zo ta nan wajen, gashi nan. Duk lokacin da zaka sa hoto a Facebook naka, in dai kana so hoton ya tafi normal normal, ka duba da kyau. Ka fahimta sosai a saman nan. Yayin da ka ɗauko hoto, gashi nan ka kawo shi, kar ka danna posting kawai lokaci ɗaya ya tafi kawai. Ka duba sama nan wajen kenan. Ka ɗan ɗaga kanka sama ka duba ina hoton zai je. Za ka kalla mutum ya yi posting ɗin hoto ba like ba, kuma yana tunanin mutane ne ba sa kula shi, alhalin kuma shi ya kulle hoton shi. To yanzu ga nan saman nan, only me, waje mai kwaɗon nan, shi wannan kai ɗaya ne, ni kaɗai kawai suka ce, ma'ana ba wanda zai kalla kenan. To kai kuma ka nan wajen posting za ka yi jama'a su kalla waye waye, sai ka shigo wajen, sai ka danna shi wajen only me ɗin, sai ka shiga. Bayan ka shiga, gashi nan see more, za ka kalla guntun kenan nan su gama buɗewa gaba ɗaya. Yau ga su nan, ga nan zaɓuka kala kala. To kai kana so ne ka yi ka sa hoton ba a kulle ba. Kana so ka sa hoton ne ba a kulle ba, saboda hoton da ka ɗauko ɗin na ɗan posting ne, a ɗan yi liking, a ɗan yi waye waye dai duk dai. To sai ka zo ka danna kan wannan public kenan. Yayin da ka danna public, to yanzu in ka sake hoto kowa zai kalle shi. Kana sake shi kowa zai kalla wannan hoton. Gashi nan yanzu ya zama public. Ya zama public, kowa zai kalle shi kenan. To idan kuma a misali ka ɗauko hoto yana public, kana so kuma hoton da zaka kulle ne, ta ko ina zaka ɗauko. Amma sai dai in ka zo nan wajen ne matakin nan, dole in ka zo wannan shi wannan matakin, dole sai ka shiga wajen ka kulle, sannan sai ka zo ka yi post nashi. In kuma ba na kullewa ba ne, sai ka zo ka yi post nashi a yanda yake hakan. Yanzu mun buɗe shi, yanzu wannan kawai post nashi za mu yi. Gashi nan mun yi post ɗin shi, yana uploading, ya ma gama, gashi ya tafi. To gashi nan wanda muka sa yanzu yanzun nan, just now, ko minti ɗaya ma bai yi ba. To kowa dai in ya kula dai nan wajen dai gashi ya nuna duniya ne. Kowa dai in ya kalla dai ya nuna duniya, alamu dai ba mutum ɗaya ba ne zai kalla ba, kuma ba kai ɗaya ba, ya nuna duniya. Shi kuma wannan na ƙasan da muka sa, gashi nan ya nuna kwaɗo, a kulle kenan yake. Yanzu wannan a yanda yake nan ba za ka taɓa ganin liking a kan shi ba, ko kuma comment, ko kuma makamancin haka. Shi kuma wannan za ka kalla komai, za ka kalla liking, za ka kalla comment, saboda kowa yana kallon hoton. To shine yanda ake kulle photo a Facebook. Haza wassalam, mun bar ku lafiya. Masha Allah.